Magana ta Allah, shugaban ƙasa Tinubu ya cancanci a yaba masa akan yaƙi da cin hanci da rashawa. Ba ka zo kana faɗar Annabi Musa a baki ba, Fir'auna a zuciya, faɗa ba cikawa. Yanzu cikin kwana 7 dubu abin da yi. An kama wacce inaɗa shugabar ma'aikata, ana zarginta da badakala da dukiyar al'umma, ya dakatar da ita. Ministansa ita ma an gano ta yi. Ministan na kuma tana da gata a gurinsa, tana da gata a gwamnati, amma nan da nan yi hukunci. Wannan shine shugabanci. Amma ku duba abin da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake yi. A baki yake yin surutun yaƙi da cin hanci da rashawa, amma a zuciya ba haka bane. Ba a taɓa badakala da kuɗin Najeriya ba irin cin mutuncin gwamnatin da aka yi, gwamnatin Buhari, aka ringa sata, aka mai da kuɗin mutanen Najeriya kamar gyaɗa. An kama ministansa, ɗansa na liƙa dala, ya yi gine-ginen hotel, ya yi waye, ga dala ba yake bayarwa, ga abin da i kafin i zama wani ƙanƙanin mutum ne ake bashi ma albashi ke mutane samu wani abu, amma dubu abin bai dai ba ruwan Buhari, ya kau da kansa. Akwai ministansa da mijinta yana takarar gwamna a jihar Arewa, take ɗaukar kuɗin gwamnati a cikin jirgi take kaiwa jihar, amma ba abin da ya dame shi. A dubi irin mutanen da ya bari, jami'an tsaro da ya ba rundunoni, yadda suka ringa yi da kuɗin ma'aikatan tsaro na Najeriya, amma ba abin da ya dame shi. Dubi yadda makusantansa suka mai da dala kamar biredi, yadda suke so haka suke yi. Kai, kuɗin Najeriya da dala sun mai da shi kawai kamar da kaso sai 'ya'yansu su daɗa inda suke so, su dunkumu duk inda suka ga dama, kowace irin ma'aikata ce, ko ina dukiya take, su dantsa su yadda suka ga dama da shi. Sun mai da kuɗin Najeriya kamar gyaɗa saboda kawai suna da kusanci da shugaban ƙasar gwamnatinsa, amma ba abin da ya dame shi. In kai magana ya ce a kawo masa hujja. Ba haka ake mulki ba. Shugaban ƙasa Tinubu, magana ta gaskiya, ajiye siyasa a gefe ɗaya, ya yi abin da ya kamata a yaba masa, domin kowanne mutum ne da ka sani a duniya a shugabanci, addinin Musulunci ma ya yadda ka karɓi abin da wani mutum ya kawo maka wanda kake ganin shi a tsarinsa gabaki ɗaya ba daidai ike tafiya ba, amma in yi abu na alheri a yaba, ba shi za a kalla ba. Ni ne Bature yake cewa "the message, not the messenger". Mun yaba wa shugaban ƙasa, ko muna kira 'yan Najeriya a wannan dai fanni a ba shi goyon baya, a ci gaba da babatu. Duk wanda iwa dukiyar Najeriya banna, a sanar da shi, kuma a buɗe wuta a yi ta surutu har sai wani abu. Magana ta gaskiya a nan, Tinubu ya riga ya nuna wa Buhari shi a baki ike magana akan yaƙi da cin hanci da rashawa, ya mai da ita ma yaudara ta gurinsa, amma Tinubu ya yi a zahiri. Wannan kuma shine gwamnati, kuma shine kuma demokradiyya. Allah ya ba shi ikon ceton Najeriya. Barayin Najeriya suka ɗauki dukiyar Najeriya suka mai ta kansu, ya ci gaba da rufe ido domin ce ta ƙasar, domin ƙasar nan ta tafi rami, banda addu'a ba abin da ya fito da ita.